To, masu kallon mu dai, kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci, kafin ma da in ce komai, yau kun ga haƙoran Sanata Tawa a fili, wato saboda ita Sanata Tawa yau burinta ya cika, wato ta kai Ramadan mahallaka ai a wannan lokaci. Ai shi yasa. To Sanata Tawa, a wancan kare mun ga dai ba za dai a ce komai ba, wato inda masu kallo da yawa sun ganki kina hawaye, kina sharewa a fuskarki, kuma yanzu an ganki dariya kike ma tun kafin a fara hira. Ya wato yau Ramadan a ƙasa, yau wani irin farin ciki kika ji a ranki?
Ai ni yau Allah na gode mai. Na gode wa Allah ni da yau. Ai dan ban yau ni ya biya ni sosai. Dan ban yau ya biya ni, an warke min taban da ya daɗe yana damuna. Yau na warke.
Wato tsaya yanzu, tsaya, kina ganin cewa wannan kisa da Mani yewa labar Manu shagon Manu Kwalabe yewa Ramadan, kina ganin cewa kuwa Tawa ko kuma Ramadan ba wani ba shiri ne bai yi ba muhimmi a wannan kisan?
Ya za a ce dan nan bai na sake fili bai shirya ba? Ai kawai Ramadan yau dai gaskiya ni Allah ya riga ya gama rana a kansa. Ai ni yanzu duk abin da yake damuna a kansa yau na warware.
Kawai ke yanzu a ciki kawai fresh ke kallon kanki.
Alhamdulillah, Allah na gode ma.
To kake manta fa, ai mun ga cewa dai fa Ramadan fa bannan da ya miki har yanzu fa baki rama ba.
A'a, duk daga baya kenan.
To Sanata ta yau mun ganki a cikin fili, kamar yadda na ga kawai har ma ɗaga hannu kike kina yanka a wuya, wai an yanka. To me kika yanka kenan?
Babba, na ci nama. Nama da ya addabe ni. Akuyar da kullum sai ya shigo ya cinye min dusar gida. Yau dan ni ma na kama na feɗe shi, ai ba laifi ba.
A to kafa ki manta wannan fiɗa da kika kina ganin ba wai kin fa feɗe ba, zai iya tashi.
A'a, an ta tashi ma can da su gada na yafi masu buƙata.
To Sanata Tawa, bayan wannan kisa da aka yi, bayan kin fito waje kuma mun ganki da muhimmin wannan kofi a hannu. To wannan kofi misali na menene a hannunki?
Kaga wannan kofin? Ai ni da mata daɗe a ji. Buri na wannan kofin dama. Duk ran da aka buge min Ramadan irin kisan da nake so. To duk wanda ya buge shi iya da kyautar kofin nan.
Yana da dama kawai wannan rana kike jira.
Ara mana rana. Ka zo ka ɗauka, zan ba da kyautar kofi.
To dama wannan tanadin da kika yi kenan.
Dama wannan kofin na daɗe da siya. Ni buri na ya cika. Duk wanda ya buge min Ramadan shi zan mika.
Kabba kuma gobe ki ba da kofin kuma Ramadan ya rama abin da kika masa.
Duk daga baya kenan ai. Duk daga baya ne, an yi jiya an yi yau. Ai mutuwan gidanmu dama ana cewa su tuwon gidansu ba maimai, mu akwai maimai. Gobe ko kama ni ya kuma yi zan cinye shi.
Eh, a kina nufin wai in aka zo fansa zaki kuma ba da ba zaki ce
Ai da yaddan Allah yadda na cika ma baki jiya, yau ma na kuma cika maka. Yaddan Allah gobe idan ya zo sai na yi maimai.
A'a.
Habba, ai ni yau lafiya lau na gaya ma. Bacci har da munshari. In Allah yadda.
Sanata Tawa, kafa ki ringa muna wai karanki ya kama nama kuma ke ba a sani ba kura ya kamo.
Ai ni ba na kwaina sai da zakara. Ai na gaya ma, na kara gaya ma, ni fa idan dan damba dubu zai zo. In dai gura maɗa ɗaya tak iya gida. To wallahi ba na fargaba. Na san dukkansu kawai shi yayi ne. Wuyartan samu fatanya duk zan share su.
To yanzu ba kya ganin a yau ɗin nan yanzu da magariba mun ga shigo wasu autan Mamman su hagon shagon yan sanda ga sa'autan dan Bunza, mun gan su mota guda sun shigo cikin jihar Kano.
Musu gori.
Ban gane gori ba.
Ka janyo musu gori. Na san me ya koro su can.
A'a.
Kuma nan ma fa ba su tsira ba. Allah ya ba mu yawan rai. In ganin kalar wasan da za su yi min a nan. Ai na san wuya.
Wato To kina nufin yanzu oda dai kina dai da oda kenan, wato in sun zo.
Dodo ya koro min su. Arewatawa da suka ce Manu Kwalabe ya ishe su. Tunda ya ishe su, su ma bari su kawo manyan da suke ji da su. Ni kuma na san ƙarya ne, dodona ne ya koro su Kano.
To ni dai na ganin a yau fa kin yi ƙoƙari, amma idan Allah nuna mana gobe zuwa rai da lafiya, ina kyauta zaton fa Manu Kwalabe fa zababurawa sun sauko a gidan nan.
Duk wanda zai zo Allah ya ba mu sa'a. Wanda zai zo ba na fargaban damba da ko bare ko ba kude, duk wanda ya zo da yaddan Allah zan baka shi.
Za ki ba da shi?
In Allah ya yadda.
Kai.
Allah ya yarda, na gaya ma musu bawo da yaddan Allah.
Ba kya ganin Gurmaɗa shi kaɗai ne fa Manu Kulabe a gidan, daga shi sai dan wani yaro fa.
Ai mu dama ba ma taron yuyuyu ai. Gurma ɗaya ba a taron yuyuyu da su. Ai mu ɗaya ma tafkar da dubu muke. In dai na fa gaya ma, in dai ina da gurma da ƙwaya ɗaya wanda na yadda da shi. Wallahi idan kudu za a kawo 1000, arewa za a kawo 1000. Wallahi na san da yaddan Allah za a sallama mun su.
Tawa, mun san cewa fa Gurmaɗa fa ba kan wannan Gurmaɗa kudu ba kan wallasa bane ba, Jamus ba kan wallasa bane ba.
Allahu akbar. Allah ya ba mu aran rai.
To.
Allah ya ba mu aran rai.
To, masu kallon mu, a kun ji mu da Sanata Tawa a yau dai kun ganta da kofi saboda ta yi nasara, wai ta ɗauko tsohuwar ajiya. Gobe take sa ran wannan kofi za ta yi kyautarsa idan Allah ya kai mu.
Insha Allah.
Kuma masu kallon mu, ku ci gaba, za ku ji mu da Sanata Tawa, mun gayyace ta cikin studio namu wanda za mu yi muhimmiyar hira da ita jibi idan Allah ya nuna mana muna raye da lafiya. Za mu yi muhimmiyar hira da Sanata Tawa a cikin studio na mai albarka in Allah ya so da. To yanzu da kun ji mu da Sanata Tawa, masu saurare, kamar yadda kuke kallo, Sanata Tawa ta cika baki kuma ta ɗauko kofi, ta ce wato Manu Kwalabe za a ba kofi. Wannan kofi Manu Kwalabe ya bige Ramadan, amma dai ana ganin kisan ma dai kamar a bayan fili dai ya bi shi dai ya bige shi dai, duk dai mutane dai ana ta raɗin cewa kisan ma dai ba a sani ba dai ko lafari ya bayar ko bai bayar ba, amma dai an yi kisan dai.
An bayar.
An kewaya.
Yawwa, an kewaya.
To shikenan dai, to ba matsala, tunda dai wannan kisa an bayar da shi an kewaya, za mu zura ido mu gani. Wato ita Sanata Tawa a gobe idan Allah kan mu ta ce za ta zo ta miƙa kyautar wannan kofi da kuke kallo a hannun ainihin shi a Manu Kwalabe, wato ya ci wannan kyauta. Idan Allah kan mu gobe za ta ba da kyautarsa. Ba kya ganin cewa wannan kofin kakki baya fa me ake cewa, kin bayar da kofin a ran da kika bayar kuma a mai muku da wani baƙin ciki ba, Tawa?
Allah ya dama ni ba zan ƙara ganin baƙin ciki ba, sai dan ta yage akora na.
A sai da ki farin ciki.
Insha Allah.
Ga fasu babun shagon 'yan sanda sun shigo gidan nan fa yau da daddare fa.
Ka riƙe Allah ka gama riƙe babban maka.
Yau muna 21, duk 'yan damban da suke Lagos kan katakaf sun shigo cikin jihar Kano. A wannan daren na 21 zuwa gobe 22 idan Allah ya tashe mu fa, akwai mummunan aiki a gidan damban jihar Kano.
Wallahi tallahi musu bawo wake ɗaya.
Allah.
Allah ke ɗaya ko. Na rantse da Allah ka fara ba zan yi shi ba, Mai Takwasara ya sa suka gudo ga.
Au, ke yanzu nufin ki Mai Takwasara ne ya koro su?
Ai da dodo na yana guri zama ya ƙare.
To shikenan, za mu gani. In dai shi ne kuma ya koro su ma za mu gani, in kuma a nan sun zo sun ƙarasa lallasa ku sun fita kanku za mu gani da yanzu.
Ai kan masu lallitsa ni gwani na zan kawo shi.
To shikenan.
Insha Allah.
To Sanata Tawa kenan muka tattauna da ita a wannan lokaci, kun ji yanda take daga proud akan wannan kofi za ta bawa wato a wai ainihin shi Manu Kwalabe a wannan lokaci. To Allah ya nuna mana gobe mu ga kyautar wannan kofi yanda za a bayar. Sanata Tawa za ta bada kofin ko za ta koma ta karɓo kayanta ne in ta sha kisa gobe? To za mu gani yadda zai faru. Allah.